Maganar gaskiya shine babu maganar aure tsakanina da Kamai, in ji Adama ta cikin shirin Daɗin Kowa. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Ga duk mai kallon shirin diramar Daɗin Kowa na gidan talabijin na Arewa 24, irin zaman aure cikin rikici na Adama da Kamai sanannen abu ne. To dai a rayuwar zahiri Adama da Hajiya Zara Usala ce, yayin da tsohon jarumi kuma babban producer Dan Azumin Baba ce ɗaya 'yan gurasa yake fitowa a matsayin Kamaye. Sai dai duk da haka wasu mutanen sun kasa rabewa tsakanin shiri da dahir, har suna yi musu kallon waɗanda suka dace da zaman aure a rayuwar zahiri. Wanda hakan ya sa ake ta yaɗa jita-jita wai za su yi aure da gaske nan ba da daɗewa ba. Ganin yadda magana take ci gaba da yaɗuwa ne ya sa mujallar fim ta nemi jin ta bakin Hajiya Zara'u kan al'amarin. Jaruma ta wakilin bayani dangane da alakar ta da Kamai da yadda take kallon magana da ake yi a kansu. Hajiya Zara'un ta fara da cewa, to gaskiya magana auren mu da Dan Azumin Baba wato Kamai, ni ma dai abin faɗa kawai ake yi, amma dai tsakanina da shi babu wata magana aure, domin ko soyayya ba taɓa shiga tsakanina da Kamai ba. Kawai dai mutane suke yanke hukunci akan al'amarin. Mun tambaye ta ko ba ta ganin in yadda suke zaman aure a cikin shirin Daɗin Kowa ne yasa ake wannan magana, sai ta amsa da cewa to a wannan magana ana ganin Kamai ne da Adama, amma a zahiri Dan Azumin Baba ne da kuma Hajiya Zara'u. Da haka mutane su gane shiri daban, rayuwa ta zahiri daban, domin ni ina ɗauka Ɗan Baba ne a matsayin yayana kuma uban gidana a harkar fim, saboda haka mutane su daina kallon mu a matsayin masoya, ni kanwarsa ce kuma uban gidana ne shi. Amma to gaskiya zan iya cewa na cimma burina domin na samu arzikin jama'a yau ba a nan ƙasar ba, duk duniya ina da masoya kuma ina yin alfahari da su. Da haka babu abin da zan ce sai godiya ga Allah, kuma ina kira ga 'yan baya da su gane cewa ɗaukaka ta Allah ce, kada mutum ya dinga tunanin shi sai ya ɗaukaka. Mu da muka shigo harkar fim ba mu zata Allah zai kai mu ga wannan matsayin ba, da haka mutane rinka yin tawakkali ana mika al'amari ga Allah. A cewar jaruma Hajiya Zara'u wato Adama ta cikin shirin Daɗin Kowa akan batun auren da ake ta yaɗawa tsakaninta da Kamai na cikin shirin Daɗin Kowa a matsayin mijinta a cikin shirin. Domin kasancewa da shirin kai tsaye daga masana'antar Kano, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce.